Duk ƙasar da aka ƙyale 'yan ta'adda suke da harshe, 'yan ta'adda suke da midiya, 'yan ta'adda suke cin karensu ba babbaka, har ta kai ga 'yan ta'adda sun mayar da kansu 'yan sanda a inda suke, har ta kai ga 'yan ta'adda sun naɗa kansu alƙalai, suna iya kashe wanda suke so, su kama wanda suke so, su yi bincike kan wanda suke so, su hukunta wanda suke so. To fa ba shakka wannan ƙasa ta cancanta a kira ta da suna ƙasar da ba gwamnati. Irin wannan shashancin shine abin da yake faruwa a Najeriya. A ce ƙasa mai cikakken iko, ƙasa mafi girma a yammacin Afirka, ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin soji da tasiri a diflomasiya da siyasar duniya, ta yi raunin da har za a wayi gari ɗan ta'adda mashayin jini wanda baya tsoron Allah, baya tsoron haɗuwa da Allah Subhanahu wataala, wanda ya maida wannan duniyar ita ce ƙarshen iliminsa, wanda yake iya komai saboda wannan duniyar, yake taka kowace irin doka ta Allah da manzansa, yake taka kowace irin doka ta ƙasa, yake cin mutunci ga dokokin ƙasa, yake karan tsaye ga zaman lafiya da farin ciki da walwalar al'umma. Ba shakka an sami matsala ba ƙarama. A daidai lokacin da rahotanni ke fitowa cewa sojojin Najeriya na cin gagarumin nasarori akan 'yan ta'addar Boko Haram a cikin dazuka da sansanoni na 'yan ta'adda, mutane da yawa sun sa ran a ce wannan aiki na soji ya haɗa da 'yan ta'addar daji irin su Bello Turji. Sai dai kuma a irin wannan yanayin ne ɗan ta'addar ya fito ya saki saƙo. Saƙon nasa ya biyo bayan kashe ɗaya daga cikin 'yan ta'adda na jihar Katsina wanda aka yi sasanci da shi a baya. Ƙarshe wani rikici ya haɗa su da yaran Bello Turji inda suka yi musayar wuta, ƙarshe kuma suka halaka shi wannan ɗan ta'adda. Rahoton kashe wancan ɗan ta'adda ya shahara, hotunansa suna nan suna yawo a social media. To ba da jimawa ba ne Bello Turji ya fito ya faɗi saƙo na wanda suka kama da binciken da za su yi a kansa tare da zartar da hukunci a kansa kamar da inda kotu take. Turji ya naɗa kansa a matsayin jami'in tsaro wanda yake da wato runduna, ya kuma yake da alƙalai, yake da kotu inda zai hukunta wanda yake ganin mai laifi ne. Duka wannan an fahimce shi a cikin takaitaccen bidiyon sa mai kimanin minti 3 wanda ya saki ba da jimawa ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Wa amma ba'du, yan uwana musulmi wannan gida, assalamu alaikum. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci da fata ana cikin ƙoshin lahiya insha Allah. Bayan kwana 2 da ba ɗan ji mu ba, insha Allah ta'ala, na ji dai mutane na ta bayyana ƙorafukan su. To insha Allah ta'ala muna wa kowa godiya da ya fito ya faɗi ra'ayin shi insha Allah. A saboda haka muke fitar da saƙon cewa a kwana-kwanan nan biyu an ji wani ɗan rikici da ya shiga tsakaninmu da abokan hidimanmu a wasu yankuna a jihar Katsina ɗin nan, kamar ofisa insha Allah wancan abokin hidimanmu insha Allah ta'ala. To yan uwana, ba wani abu ba ne dama muke son mu isar da cewa ka san yanzu aka yi wannan abu, ko wani mutum da abin da zai faɗa. Insha Allah ta'ala idan mutum bai san abin da ya faru ba, to muna gargaɗin shi da cewa ya kama taitayin shi, ya kama kunnuwan shi domin ya tabbaci gaskiya, kada ya zo ya wani ƙage. Kuma yan uwanmu waɗanda ke zuwa nan da sunan wannan fitina su fake suna koran wasu dabbobi, muna kira gare su gaskiya idan muka gane haka za mu ɗauki mataki insha Allah, kuma za mu hukunta kowa ne ne. Don kada mutum ya hake da wannan hitina da ta shiga tsakaninmu da shi ya fake ya ci gaba da koran wasu bisashe. To muna gargaɗin su ga wannan ko su wane ne insha Allah ta'ala, don daidai ba su son hitina ta faɗaɗa zuwa tsakaninmu da su domin su kauce ma wannan. Mu abin da ya sa muka kama shi dama muna zargi ne dangance da wasu hidimomi tsakaninmu da wasu kayayyaki, shi yasa haka ta faru. Kuma idan muka yi bincike muka tabbatar abin da a gaskiya, za mu fita mu sanar da al'umma abin da muka gani muka binciko. Shi ne kawai kaga yanzu na kama ya kama ya bai faɗi dole ya faɗi ra'ayin shi. To muna gargaɗin mutanen da ba su saboda wannan abun yake ba, kada su zo su kusa kansu domin su haddasa mana wata fitina wadda ba mu san kanta ba. Kuma yaran da ke zuwa suna kora dabbobinsu, to muna gargaɗin su cewa gaskiya su kama jikinsu. Idan muka ankaru ko aka tabbatar mana ko su wane ne, su ma za mu ɗauki mataki kansu insha Allah, tun da ganganci ne za mu haɗa da shi da sauran al'umma mu ɗauki mataki kan shi. Ko wani ne ya kora masu ko dabbobi, tunda mu rikici ne ya gamu da tsakaninmu da shi, to ko kamata a bar mu mu bincika domin in mun gane yana da laihi domin mu hukunta shi, in kuma muka gane baya da laihi kuma mu yi alƙawarin za mu sake shi tafi gidan shi domin insha Allah ta'ala domin tabbatar da gaskiya. Kuma yaran da aka samu kuskure saboda yawan al'umma suka riga mu, muna miƙa ta'aziyya ga al'umma ɗaya. Ubangiji Allah ka ji kansu kuma Allah ka ba da haƙuri.
Allah muna haɓa da haƙuri ga wannan al'amari ga ko su wane ne, insha Allahu ta'ala. Fatan nasara insha Allah, muna godiya. Don hakan ga da wani ya ci baki a bakin mu ya ci muna albasa, ya tsaya bakin abin da muka faɗa. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanaki sun ɗora cece kuce dangance da gata-gata, dangance da wani voice da muka fitar. To kowa bai fahimci abin da muke nuhi ba, wani ya fahimta, wani bai fahimta ba. Mu dai haɗin kai muke bida insha Allah ta'ala. Don haka muna gaida kowa da kowa, muna fatan alkhairi. Mu ba wasu mutane da muka suka insha Allah, mu dai gaskiya muka faɗa. Kuma kamata idan ka fita ka ga laihi, to ka hito ka faɗi, shine gaskiya. Amma duk da ka ga laihi kai shuɗin ka, to ai wannan munafici ne. Koko yan uwana al'umma musulmi, koko kowa mu bai taɓa yin laihi ba, dukan mu masu gaskiya ne. To fatan za a fahimci an ka faɗi mutum gaskiya laihin shi, zai tsaya fahimci laihin shi domin ya gyara. Na muku fatan alkhairi da fatan ƙoshin lahiya al'umma wannan gida mai albarka. Na gode, sai na ji daga gare ku. Fatan nasara insha Allah. Muhammadu Bello Turji ne fitar da wannan risala zuwa gare ku. Na gode.
To yan masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan kalamai na Turji akwai ban mamaki da yawa a cikin su. Mamaki na farko, ba da jimawa ba dukan mu mun ga wato rahotannin da ke yawo cewa Bello Turji na cikin tsaka mai wuya. Haka rahotanni ke fitowa muna ji daga wajen jami'an tsaro cewa wai Bello Turji na cikin tsaka mai wuya. Haka rahotannin suka yi ta yawo a kafafen wato sadarwa na zamani. Bello Turji na cikin tsaka mai wuya. Wannan shine tsaka mai wuyar? Bello Turji na iya aika sako inda ya ga dama? Har gashi Bello Turji yana kawo mutane yana ɗaurewa, yana kirarin zai musu hukunci. Wannan shine hakikanin tsaka mai wuya. Ba shakka an siyasantar da jinanan 'yan Najeriya, an siyasantar da zaman lafiyar 'yan Najeriya. Waɗanda suke faɗin waɗannan kalamai bayan sun san Bello Turji yana nan cikin ƙoshin lafiya, yana ci gaba da gudanar da al'amura, abin sai yana ƙara gawurta, har ya mamaye da kansa kamar wani gwamnati, yana iya kamawa ya ɗaure har ya hukunci. In har suna da masaniya game da wannan suke waɗancan kalamai, to ba shakka sai Allah ya saka wa talakawan Najeriya game da siyasantar da jininsu da aka yi, kuma ƙarshe aka zo ake tsokalar su. Wani ya so ya kama da abin da aka riƙa faɗi a baya cewa talakan Najeriya yana iya ƙoshi a kan kuɗin wato ₦30 tana iya ƙosar da shi, da sauran kalamai na izgili da 'yan siyasa suke kwatsam sai su ce an sami haɓakar tattalin arziki ko mutane sun ƙoshi, bayan sun jefa mutane a yunwa, yayin da ana cikin kashe-kashe sai su fito su ce an sami tsaro. Allah sarki, Allah sarki, duniya kenan. Kowa ya ɗiba daidai da kansa. Lokacin hisabi in ya zo, mutane da yawa za su gane shayi ruwa ne. Ranar da dukiya ba ta amfani, mulki baya amfani, sai abin da bawa ya aikata. Ranar da ba wanda ya isa ya tseratar da azzalumi daga wutar jahannama, ba wanda ya isa ya kawar da azabar Allah kansa idan Allah ya yi niyyar azabtar da shi. Kai can maciya amana, kai can waɗanda Allah ya ba su amana ta jinanan al'umma amma suka tozartar. Wannan shine abin mamaki na farko da ke cikin wannan bidiyo. Abin mamaki na biyu shine ta aka yi Turji yake iya wato ba da waɗannan saƙonni, har yake amfani da network ɗin Najeriya yake sakin waɗannan saƙonni suke yawo a duniya ba tare da gwamnati ta iya wato gano inda yake ta hukunta shi ba? Ko da yake rashin gano inda yake, ba na ji ita kanta gwamnati tana ikirarin cewa ba a san ina Bello Turji yake ba. Jami'an tsaro ba sa ikirarin cewa ba a san ina yake ba. Ana da masaniya cewa Bello Turji yana nan a cikin dazukan da yake a yanki kaza. To amma menene yasa ba a kaiwa Bello Turji hari? Abu ne sananne. Duk wanda ya ɗauki makami ya koma wani yanki ya kafa wa kansa runduna, to fa idan gwamnati za ta yaƙe shi, tana buƙatar samar da cikakkun makamai, tana buƙatar sojojin ƙasa, tana kuma buƙatar sojojin sama, yayin da wani lokacin take buƙatar sojojin ruwa domin yin shortcut na taƙaice hanya a kai ga inda ɗan ta'adda yake. To a irin wannan yanayin za a iya gwabzawa kuma kaga cewa wato asarori sun fito daga ɓangaren gwamnati kamar da asarori suke fitowa daga ɓangaren 'yan ta'adda. Mutane za su iya kallon abin da yake wakana a yanzu shi ne irin wannan, cewa sojoji ko da sun kai hari akan 'yan ta'adda, su ma ana kashe su. To sai dai inda matsalar take shine dole ne za a zargi gwamnati da yin sakaci duba da ƙarancin su waɗannan 'yan ta'adda, da ko da suna ikirarin ɗaukar wasu manyan makamai an kwatanta da makaman gwamnati da suke da yawa, da kuma alaƙar tsaro da gwamnatin Najeriya take ikirarin tana yi da Turawa, da kuma irin yadda da Trump ya so aka kai hari a inda aka kai, to zai yi alamar tambaya game da anya kuwa babu wata manufa game da kau da kai daga abin da Turji yake yi. Anya zai yi shugabanni masu kishin talakawa su ƙyale irin su Turji su ci gaba da rayuwa har suna iya ba da sako a midiya kamar ka ce su ɗin wato wasu kintsatsun mutane ne, ba su da wata tuhuma tsakaninsu da gwamnati, balma ko ka ce su ɗin su ma gwamnati ne.
Abin mamaki na biyu da ke cikin kalaman Bello Turji shine yawan ambatan Allah a cikin maganarsa cewa insha Allahu ta'ala, insha Allahu, insha Allahu, wanda zai sa wani ya kalli wannan a matsayin wani abu, amma ba komai ba ne ba, yaudara ce kawai. Yana daga cikin hanyar da 'yan iskan duniya suke bi, sukan yi la'akari da wani abu wanda mutane suke daratawa, su ma sai su fake da shi. Wannan kuma a faɗin duniya ko ina. Abin mamaki na uku, yadda ɗan ta'adda yake yawan cewa insha Allahu a cikin maganarsa, yana ta maimaita irin waɗannan kalaman. Wannan ba komai ba ne ba, ɗabi'a ce ta 'yan ta'adda. Galibi 'yan ta'adda sukan so su fake da wani abu da mutane suke girmamawa addinance ko al'adance, su nuna su ma haka ne don su jawo ra'ayin jama'a. Akalla suna so su rage wa kansu baƙin jini, za su kuma yi amfani da wannan damar wajen yaudarar mutane, su riƙa fakewa da wannan cewa su zalunta su aka yi ko su mutanen kirki ne, wani ya tarsasa su suka shiga cikin wannan batu. Wannan farfaganda ce da ba baƙuwa ba a wannan duniyar. Ko da Kirista ne ɗan ta'adda, zai iya yin abin da zai faranta wa Kiristoci, aƙalla ya rage wa kansa tsana ta hanyar nuna masa shi Kirista ne nagari, ta yadda zai ke amfani da kalamai na addinin don mutane su daina kallon sa a irin mummunar siffar da suke ganin sa, aƙalla su rage wato jin ƙyamarsa, su riƙa kallon shi a matsayin wanda yake akan addinin su. To wannan yaudarar ba baƙuwa ba ce kafin zuwan su Bello Turji. Duk wani ɗan ta'adda da irin wannan yaren yake amfani, a Najeriya ne ko a wata ƙasa, duka suna alaƙanta kansu, suna ƙoƙari su alaƙanta kansu da addini. Kamar da muka ga sukan fake da ayoyin Alƙur'ani, wani lokacin su janyo aya su kafa hujja akan ɓarnarsu, yayin da wani lokacin suke shiga irin ta addini. Uwa uba ma dai kacokam akwai ƙungiyar ta'addanci a Najeriya, ita ce BH, waɗanda suka yi ƙarfi suka gawurta, suna alaƙanta kansu da addini a zahiri, amma a haƙiƙanin gaskiya nesa suke da addini, saboda ayyukan da suke na zub da jini da kai hari masallatai, kasuwanni, tada society hankalin society musulmi tare da jefa musulmi a cikin musibu, lalata kasuwanninsu da asibitocinsu, kashe mata da yara ƙanana, kisan ƙunar baƙin wake wanda yake ritsa da ɗaruruwan mutane waɗanda suke al'ummar musulmai ne. Duka wannan yana tabbatar da cewa mutanen nan nesa suke da addinin Allah, suna jawo ayoyi ne kawai don yaudara, amma ba haƙiƙanin addinin ne a gabansu ba. To duka waɗannan 'yan ta'adda, kada kai mamakin jin wani su yana alaƙanta kansa da addini ko yana ambatan Allah, musamman muka duba akwai farfagandar ƙoƙarin nuna duniya cewa musulmai 'yan ta'adda ne. Wannan farfaganda za ta karɓu ne idan aka za ta fi karɓuwa idan aka yi abin practically, ta yadda wato za a samar da wasu 'yan ta'adda aikace suna yin ta'addanci. Wannan za su zama hujja, baka buƙatar ka tafi bincike a wasu littattafai, kawai ga wani nan ɗan ta'adda ne, kuma wannan ɗin yana jingina kansa da musulunci. To yau da gobe abin zai iya gawurta. Idan kamar na ne rubutu a Facebook akan wannan, ya kasance wasu 'yan ta'adda suna wato jingina kansu da sunna, suna shiga irin ta su Ahlus sunna, suna kafa hujja da littafan su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dan su ɓata sunan su, dan da in an tashi yin wani abu za a ce duk tare suke. To abin mamaki kuma yanzu waɗannan 'yan fashin daji suna jingina kansu da ɗariƙa ne, ta yadda za ka ga suna sa hotunan Inyas hatta jikin bindigoginsu, suna kuma darata ainihin wato malamai na ɗariƙa. To kaga wannan ya nuna akwai wani shiri da yaudara a ƙasa. Waɗanda ke ɗaukar kwangilarsu daga cikin maƙiya zaman lafiyar arewacin Najeriya da maƙiya addinin musulunci shine ta ya za a afkawa al'ummar musulmai waɗanda suke a wannan yanki namu, waɗanda suke jinginuwa zuwa ga sunna, waɗanda suke jinginuwa zuwa ga ɗariƙar Tijjaniya. Domin waɗannan 'yan ta'addar galibi suna jingina kansu ne Tijjaniya, kamar da waɗancan suke ƙoƙarin jingina kansu da Ahlus sunna, tare da aƙidunsu nesa suke, sun barrantu daga miyagun abubuwan da suke aikatawa. To amma an riga an ɗora su akan haka don su yi shimfiɗa ga makasa 'yan arewa. Idan lokaci ya yi, wata ƙasa tana iya kawo hari ta ce 'yan ta'adda ta kawo hari, waɗanda suka ɓuya a cikin fararen hula. Suna iya kai hari a masallatai wanda ake darasin littattafan sunna da sunan cewa 'yan ta'adda ne a ciki. Wanda za su iya kaiwa zawiyoyi, wuraren wazifa da taruka na 'yan ɗariƙa da sunan cewa ai waɗannan bandit ɗin duka 'yan ɗariƙa ne. Sai a riƙa kashe su, a ce an kashe fararen hula, an gano su 'yan ta'adda ne da suka ɓuya cikin fararen hula aka musu hari. Wannan duk a ƙoƙarin ya za a yi a maida yankinmu ya koma kamar Gaza. Ina nufin wannan baya rasa munasaba da shirin maƙiyanmu, wanda ya kamata hukuma ta ankare da me ake nufi, ta tsaya ta yi abin da za ta tseratar da al'umma. Wannan ne zai sa al'umma ta so ta, ya kuma ba ta nasara a lokacin da hukuma take neman nasara, ko da ta zarcewa ko kuma ta tabbatuwar yin aiki tuƙuru, aiki na gari yayin gudanar da gwamnati. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.